Kurwan shi yake wannan zawon. Wani lokaci zaka ji kama ana wasa da hanjin cikinka ana jujjuyawa, har wani ya ce olsa ne menene, zaka ji hanjin cikinka yana ta juyawa kama ana kaɗa shi. Wannan shi ma alama ne da ke nuna mayu ya kama ka. Yawan mafalki da matattu, ko ka rinka ganin kyanwa, ko ka ji akwai wanda ma za ta dinga buga maka ɗaki ta hana ka bacci. Wannan shi ma alama ne da ke nuna mayu sun kama ka. Mayu ba su tsaya su kama mutum kawai ba, ko su kama kurwan mutum kawai ba, a'a, wani lokaci sukan kawo faɗa ma tsakanin miji da mata. An yi aure sabo, ashe ainihin ya gan shi, da ya shigo ɗakin amarya yana shigowa sai bacci, ita ma bacci, sai a yi wata 6 kullum bacci. Da ya shigo zai ji bai iya taɓa ta, bacci ne kawai, ita ma ba ta iya taɓa shi. Can sai ya fara jin tana wani wari, ita ma ta je yana wari, sai ga miji yana gudun amarya, amarya ta fara gudun miji. Kai zai kai ga idan ya ɗauki abinci ya bata, ya kawo mata abinci ba za ta ci ba, ita ma in ta tuka ta bashi bai ci. Sai su fara saɓani, faɗa, ba mai ma wani uzuri. Ita matan ba ruwanta da miji, miji ba ruwansa da mata. Duk wayannan yana daga cikin shirin maita. Ana samun maita a dukiya, kaga yaranka suna yawan mutuwa, ko yaro ya dinga kuka da daddare, kullun kuka, kullun kuka, kullun kuka. Wannan shi ma alama ne na maita. Ita kuma idan ita uwar yaron sai gashin kanta ya rinka faɗuwa, duk yadda take kitso akai akai za ga gashin ta bai zama. Wannan alama tana tare da ainun kenan. Kai ɗan kasuwa ne, da ka zuba kaya a shagonka sai ka ga nan da nan ya ƙare, ka rasa me kai da kuɗin. Kai ma'aikaci ne, da an baka salari kafin kwana 3 ka rasa me kai da kuɗin. Dukkan ainun suna kawo wa'annan. Baka iya tsaya kai sallah yanda ya dace, kana zaune baka iya ci gaba da karatunka, baka iya bacci. Wata rana idan kina bacci sai ki ji an zo an danne ki, wani abu ya danne ki, ki kasa motsi. Wannan shi ma alama ne na mayi ya kama mutum. Kusan yana jin wannan na cika alkawari har na gaya maku kusan guda 34 idan ya haɗu da shirin mayu kenan. To ya zai yi? Ina ji kwanaki na mana bayanin yadda za ka warke daga shirin mayu a cikin kwana 3 ko? In ba mu manta ba na ce aka samu kisa hindi a sa shi a cikin mai a ɗan soya shi, bayan an soya a karanta ayoyi na ruƙiyya, bayan an karanta a shaƙa ma wanda ya kamu da wannan, in Allah ya so zai warke. Alamomin da za a gane maye, akwai alamomi guda 12 da in ka kalli maye za a gane shi. In zai yiwu ma idan maye da wani abu zai same shi ya yi kuka, in ka taɓa hawayen shi za ka je hawayen da zafi kaman wuta. To yana da ainin kenan. Daga cikin alaman maita za ga yana da kwalmi, amma za ga yana da gashin gira da yawa kamar zai haɗe da juna. Za a gan baƙin idanun shi ya yi baƙin kiran, akwai ɗan fari a tsakiya. Sannan za a ga akwai waɗansu abu kamar layi layi bulu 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 a cikin idanunsa. Inda za ka haɗa ido da maye, in akwai maye a unguwanku ka je ku haɗa ido da shi ka gani. Akwai matsala ne? To bari in gaya mana wani magani guda ɗaya sai a je a gwada. Da kaga maye sai ka zura mai ido, za ga ya sun koyar da kai, yana tsoron ka. Ko a bari sai darasi na gaba. To in na faɗi wannan zan tsaya a nan, sauran bayanan sai karatu na gaba. Yanzu lokacin kowa ya sani ana sallan maghrib 6:30 ko?
Inda wancan lokacin ne ana sallar magariba har ƙarfe 7. So dole mu tsaya akan karatun nan. In dai kuna so, ku ne za ku shirya, ku faɗi lokaci, kuma ku sa lokacin da kun tabbatar za ku cika alkawari. Mu a shirye muke mu karantar da ku. Ba abin da za mu yi da ilimin sai in mun karantar da ku. In kuna so, ku ne za ku dage. Akwai darussa da dama da na kwadaitar da ku a kai, wanda inda a ce na ga ƙoƙarin ku, in Allah ya da za mu ci gaba. Amma in kun ja baya, ni ma sai in ɓoye abuna. Na ƙarshe, wannan shine zai zama na ƙarshe. Ya kamata a ce kowane gida a yi ƙoƙari a rinka yin wannan. Samu akwai wani ganye na nan a cikin ruwa yake rayuwa, a kan ruwa yake rayuwa. Me ake kiran shi ma? Eh, ina son a gaya man da Nufe ne saboda kowa ya gane. Dunkwaro ko? Akwai gwara nan? A gaya man da Gwari saboda kowa ya gane. To, an ce dunkwaro. Kun ga aduwa yake ko? Da sassafe ka je ka samo 100 ba ɗaya. Eh, a kan ruwa yake. Sai a samo guda 100 ba ɗaya, 99. Sai a samu kaucin lakwalaka, sai a zo a ɗan daka shi. Idan za a shanya shi, za a shanya shi ne akan yazo. Kun san irin abin nan da ake yin daddawa da shi mai huji huji ko? A kai za a shanya shi. Bayan ya bushe sai a nika shi.
Kasha. Kasha.
To.
Kasha.
Yawa, kasha kenan ko? To, da kaucin shi sai a nika shi. In aka nika shi yayi laushi, sai a tuka tuwo da wannan garin maganin, a kwashe shi a akwashi.
Malam Yakubu, Gwari na ce bata.
To.
Bata.
An gane yanzu ko? To, sai in aka tuka tuwo sai a samu akwashi. In ba akwashi a samu ƙwarya, sai a zuba tuwon. Kowane yaro sai ya ci. In ba mu manta ba, a karatunmu na baya muka ce idan maye ya jeho kibiyansa, in bai same ka da rigan ƙarhen nan na azkar ba, kuma gashi mukan manta wata rana ya halbe ka sai ka cutu. To, da ya jeho ka zai tadda jikinka ya koma kamar wannan yazo din, kawai sai kibiyan ya rinka fita, ya rinka fita, bai maka komai. Kaga da ka gama wannan kawai sai ka je ka zura mai ido, ku haɗa ido huɗu da shi, za ga sun koyar da kai shi da yadda zai yi. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna khairul kalam ma qalla wa dalla. Yayyan magana shine wanda aka yi kaɗan amma kuma ya amfani. Akwai karatu da yawa, amma tunda ba lokaci za mu tsaya. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai dai muna iya ba da dama a yi tambaya biyu ko uku ko huɗu.
Ce akan makallahu, idan mace ba ta al'ada, wani hanya za ta bi, ko kuma menene maganin da za ta yi amfani da shi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Tambaya mai girma a kalmomi kaɗan. Mata dai ina ji kusan sun kasu kashi uku a dan ɓangaren al'ada. Wannan wurin masu magani kenan. Likitocin duniya sun ce mata kashi uku ne a wurin al'ada. Amma malaman fikihu su suna ganin mata a wurin al'ada ina ji sun kai kashi biyar. Amma yanzu ba mu ba malaman fikihu ba ne a wannan janibin. Ran da za mu yi karatu akan fikihu za mu yi bayani a kansa. Akwai matan da Allah ya halicce ta gaba ɗaya dama ba ta al'ada. An yi ta da siffan matan aljanna mai tsarki. Sayyida Fatimatu Zahra ba ta al'ada don ita mai tsarki ne. Ba najasa ne ke fita ba. Ai ina ji kuma da kuke karantar da mana kuka ce wai wani jini ne baki mai wari wari ko? To mai tsarki wari zai fito a jikinsa? Shi yasa idan mace ba ta al'ada, in ana biyan sauran mata masu al'ada sadakin su 50,000, ya kamata ita nata ya zama 100,000 ne, ba lalura ba ne. Kwata-kwata tambayan da kullum muke yi, to ya za ta yi ta gane ta yi ciki? Akwai wahala ne? Akwai da na yi alkawarin cewa idan na zo wannan zan faɗa yadda za ka gane ran da matanka ta samu ciki, za ka iya samu sani yadda in za ta haihi ɗa namiji za ka sani, in za ta haihi ya mace za ka sani.
Amma bari in yi tambaya sai in ba ku assignment sai darasi na gaba. In ɗa namiji ne, yaya a fitsarin yake zama? Idan ya mace ne, ya fitsarin mace yake zama? Ba za ku faɗa ba, ba ku kuke ɗaukan cikin ba? Babu lissafi kenan, akwai bambanci. To bari in zo da tambaya na biyu. Idan ɗa namiji ne, yaya kyanta yake zama? Ɗan haske da mace ke yi in za ta samu ciki. Idan ya mace ne, yaya fatan ta yake zama? Yakan yi ɗan duhu duhu ne ko yakan yi haske? Yaya hancin yake zamowa? To da haka in mace ta samu ciki ko ran ta samu ciki, da ka kalle ta zaka gane tana da ciki, ba sai an yi awo ba. To kun ga za a iya ganewa ta wannan hanyar. Har ma ina cewa wajibi ne ga kowace mace ta san yanayin juyawa da ɗanta ke yi a cikin ciki in ya kai wata 4. Ai akwai juyawan da yake yi da yadda yake numfashi. Ya kamata mace ta rinka la'akari da wannan numfashin da wannan juyawan domin
Muna da meeting na maulidi a
ga wanda ba ta al'ada gaba ɗaya ba matsala ba ne. Sai rashin yin al'ada dalilin toilet infection, wanda na ga maku toilet infection ɗin nan akwai sarhanil farj, wanda ainihin bakin farjinta ne ke da wani irin kansa. Idan mai irin wannan lalura da za ta tsaya tsirara ta sa madubi, za ta ga kuraje kanana kanana kanana. Idan infection ne da muke kira chlamydia a ilimin likitanci, za ga tun yana yaɗuwa a farji zai kai fara mata yan kuraje a fuska, fara mata yan kuraje a mara, haka kurajen zai dinga bai jikinta. Shi ma mugun ciwo ne da yakan kai kusan har sai ya kai ga kisa, sai a haifi yaro da wannan matsala. To ya kamata a rarrabe, ba kawai da ta ji farjinta na kaikayi ko discharge ko cikin tana kumburi ta ɗauka wai duka toilet infection ba ne. Akwai sarhanin raham, a ciwon kansa na mahaifa. Ciwon kansa na mahaifa guda biyu ne. Akwai wanda yake cikin mahaifan, wanda irin wannan in ya fito za ku gan shi yana fitowa ne da halittar mutum har ma da gashi, wanda yana faruwa ne saboda mataccen maniyi. Akwai ciwon kansa na bakin mahaifa, wannan a bakin mahaifa yake ba a cikin mahaifan ba, shi ma yakan tsaye da al'ada. Mata a dangane da toilet infection da yanayin farjin su yanda lalurori ke kama, yana je sun kusan kala 60, wanda yake ba zan yi bayani akan nan ba, amma na tabbatar da dai in macen tana da laluran, da ka kalle ta, kana kallon ta zaka san ga irin laluran da take da shi, ko baka auna ta ba, da ka kalle ta da sign and symptoms zai nuna, domin yakan bayyana a idanunsu da bakinsu da sauran, sai dai in ba za ka tuna ba ka yi shiru. To akwai alhafad, wata za ka ga tsoka yake fito mata, akwai wanda farjinta ma ke fitowa waje kamar yadda dubura ke fitowa, duka infection ne. Eh, ana samu farjinta yana fitowa waje sai ta maida yanda mutum basir ya mai yawa, duk kawai nan sukan kawo ɗaukewan al'ada da sauran. Da a ce kun amince ne, ai mun ce muka zo sai ce a sake maimaita wannan, za mu magana ne akan lalurori da ya shafi al'aura na mata kawai. Shi ma nau'in ilimi ne da ya isa ko wata ɗaya za mu yi muna karatu ba za mu kare ba. Kuma akwai bukatan mata su samu wannan ilimin, ko ba don komai ba, da wuya mace za ta je asibiti ta ce maka ai farjinta na kaikayi, ai wani kurji ya fito mata katoto, ai tsoka ne, ai ƙaho ne, ai menene da sauransu. Akwai buhur, warin farji, duk infection ne. An fahimci wannan ko? So ilimi ne da kuke buƙata, amma tunda mun ga ba ku ba da haɗin kai ba, sai mu tsaya da kayan mu, tunda bai karewa ai ko? Daɗin ilimi kenan, bai karewa, ba a sacewa. So kana da shi, kana da shi. Allah ka kara mana ilimi. So akwai kuma ɗaukewan al'ada saboda tsufa, ta kai shekara 45 har zuwa 50, daidai gwargwadon yanayin halitta. Kun ga wannan ai lalura ne, tsufa ne. Kafin ya ɗauke kwata-kwata yakan nuna alamomi. To a taƙaice na ba da amsa. Wannan amsar na ce maku wannan darasi ne na musamman wanda zai iya wuce awa 12 ma ana yi. So ba a iya ba da amsan shi a cikin minti 5 ko sai dai a ɗan taba kawai. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.